أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Bayan mun isar da godiya zuwa ga sarki ɗaya wanda godiya cancanta zuwa gare sa, mai komai mai kowa, uwaye gagar misali, muna salati mai ɗimbin yawa zuwa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a bisa gare sa da alayen gidansa da sahabansa da dukan waɗanda suka bi gurabunsa har zuwa ranar tashin kiyama. Bayan haka muna muku sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To jama'a, barkanmu da yau Juma'a, barkanmu da rana mai albarka. Juma'a ta je ta kewayo, Allah ya bar mu cikin harukan rayayyu. To Allah, mun roke ka, ka sa rayuwan ta zamo mana alheri, ta zamo mana amfani. In kuma lokacin mu ta kai, ya Allah, ka kashe mu kana mai yadda da mu. Allah, ka kashe mu lokacin da kai hushi da mu. Wanda kuma ka karbi rayukansu, ya Allah, muna roƙonka kai musu jin kai, Allah kai musu rahama, ka kyautata makomansu. To jama'a, bayan haka muka ce yau karatunmu za mu yi wani karatu ne ɗan gajere, kuma wadda take koyatar da gangan kai da kanka. Ya ku bayin Allah, so tari mukan manta da abin da ke faruwa a rayuwarmu na duniya na yau. Sannan mukan manta kuma da koyarwar da manzon Allah, tsira da aminci su tabbata bisa gare sa, yi mana. Jama'a, mu duba yau, gari duka ya ɗauki cuta, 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 kowa na ciwo. Mu ajiye batun ciwon da ya zo na zamani, batun corona mu ajiye shi. Kowa na ciwo, amma ba corona ba ne. Ka je hospital ya cika, gidan bakin magani ya cika, drugstore layi. Me yasa, me ya kawo haka? Mun bar karantarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kazalikan ko duk wanda ya bar karantarwan Annabi, kamar ya bar koyarwan Allah, ya bar koyarwan manzo. Ba a ce ba ciwo ba, akwai yamin jiki, akwai gajiya, akwai ciwon kai, akwai ciwon wane ne. Saboda shi annabin Allah ya ba mu magani, ya ce mu kamu da wannan magani. Izan mun kamu muna yin sa, ya yi wuya wani cuta, balle na iskan zamani da ya zo ya samu mutum. Rayuwanka kaka ɗauki kama ba komai, wallahi ba wani abu. Hey jama'a, akwai wani abu. Abinda manzon Allah ya ce, ya ce al'ainu hakkun, ya ce maita gaskiya ne, sihiri gaskiya ne. Ya za ka yi ka yi gaddaman wannan abin? Ya za ka yi ka ce ba shi? Ya za ka yi ka karyatar? Ba a ce kuma ka shiga inda bai dace ba ka nemi tsarin shi. A'a. Bawan Allah, kama rakuminka ka daure, sannan ka ce tawakkal alallah. Kulle kofanka, sannan ka ce tawakkal alallah. Kaka sake kofanka sagaga, ka kwanta ka ce tawakkal alallah. Barawo ya shigo ya kwashe ma kaya. Ina jawo hankalinmu, yau duniyan ga da muka shiga, mutane sun zama wasu abubuwa. Hasada, hasada ya bar mutane wasu sun shiga cikin halin da bai dace mutum ya shiga ba. Ba mu musulmai ba, ba arnan ba, kaga an kashe yaro, kaga an sata mutum, an yanka mamman shi, an yanka kan shi, an cire kazan shi, in namiji ne a cire al'auran shi. Wa'anga duka Annabi ya ba mu maganin shi sallallahu alaihi wasallam. She dai in baka so ka yi ba. Shi yasa jama'a, Ina jawo hankalinmu da mu kama koyarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kau da mu daga barin wasu cutuka da yawa, ya kiyaye mu daga barin abubuwa da yawa. Sannan in mutum na dakon kama da waɗannan abubuwa, to kai ka saya kan koyarwan Allah da na Annabi, to wallahi mai shi dai kare abin ya ci kanshi. Domin Kur'ani magani ne, Kur'ani waraka ne, Kur'ani jinya ne. Farko a same ka mai karanta Kur'ani, a same ka mai yawan karanta Kur'ani. In kana yawan karanta Kur'ani, cuta ba zai iya ka ba, hasada mai hasada ba zai iya ka ba, makircin makiri ba zai iya ka ba, sharrin mai sharrin ba zai iya ka ba. Amma har kika sake kanki, ba ki karanta Kur'ani, ba ki alaka da Kur'ani, ba ki sauraron Kur'ani, ke dai ga ki nan ne kina yawo, ke dai kin sadakar da lamarinki ne ba a jama'a, ba yin haka nan. Mu kiyaye kawunanmu, saboda yau wallahi duniyan ga da muke ciki. Ɗauki tsohon riganki ki pressing shi, ki bashi pressing iron, ki sa ki fita. Yanzu an fara magana, wato ita ma yanzu fa ta samu kuɗi fa, wallahi. Balle irin uban ga da ya zo, in kina kirawa kina shiga, to tana da private. Yanzu yanzu ga an kai ki barzau. Jama'a, gaskiya ne akwai shi. Abin da Annabi ya ce akwai, kai kai gaddaman shi. An samu wani bawan Allah lokacin Rasul sallallahu alaihi wasallam, yana kusfa yana wanka. A lokacin kusfan su nan ba irin namun gaba ne. Shi yasa kana kusfa rabin kafa bisan kan ga na show ta waje. She wani bawan Allah zai wuce, she ce, "Kai, mutumin ga kyakkyawa ne." To bai fito kusfan nan ba, she da aka fito da shi, ya yanke jiki ya faɗi. Te ya fito kusfa, ya fito kusfa, karshe a zo a leka, gashi kwance ya faɗi sharkaf. Ba sa abin da ya same shi ba. Da aka ɗauke shi, she zauren Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka je zauren Annabi Muhammad, manzon Allah ya ce a je gidan wane, a je a kirawo shi. Da aka je gidan aka kira shi, ya zo, she ya ce, "Je ka ɗarwaye jikinka ka kawo ruwan." Ya shiga ya je ɗarwaye jikin shi ya kawo ruwan, she ya ce a zuba mai. Da aka wasa ma shi wanga bawan Allah ruwa, nan da nan she ya farfado. Yau in irin shi ya same ki, ina Annabi da ya bar ya gano wanda ya miki? Ba mugu ya mai bau, bakin shi nan kofi ne, kofin baki na ciki. Mutane nawa ke ciwo su te hospital a ce ba ga ciwo ba? Mutane nawa suka mutu da ciwo aka ce an yi yawo ba ga ciwo ba? Yar uwa, kina jira she ya iske ki tukun ki fara yawo kina sai da kayan kwabanki? Tashi ki saya ki kama kanki. Tashi ki saya ki karantar, ki koyi koyarwar manzon Allah. Tashi ki saya ki nemi me Annabi ya ba mu, mu protect kanmu da shi. Abin nan shine azkaru sabah wal masa. Kariyan duka kenan. Azkaru sabah wal masa. Yi kokari ki tashi ajiya, kar ki te makaranta don ki karatu ki sauke. Nemi kaɗan da zaki amfanu da shi, wanda zaki saya zai Kur'ani zai miki shaida gaban Allah. Nemi na Kur'anin nan kaɗan, ko da Fatiha zuwa Sabbi, ko Fatiha zuwa Nas zuwa Sabbi, ko Nas zuwa Amma, ko Suratin Nabai, ya ishe ki. Kin samu Kur'ani kadan, kin samu abin alfahari, kin samu abin da zaki yi alfahari ranar kiyama, kin samu abin da zaki yi takama da shi ranar tashin kiyama. Don Kur'ani ya ceci wanda ke karanta shi ranar tashin kiyama. Ranar da ba ceto she na Allah, ranar da ba inuwa she na Allah, Kur'ani ya yi ceto. To wannan ajiye shi gefe. She ki nemi na duniya kuma. Me Allah ya ce mana? Allah ya ce mana ba'da a'uzu billahi minash shaitanir rajim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Nemi kyakkyawan duniya, ki nemi kyakkyawan lahira, ki nemi tsari daga barin wuta. Ba shi ke gwada kin zo duniya ki sake kanki, ki ce wallahi akwai Allah. A'a, akwai Allah. Allah bai saukowa kasa ya zo ya kama ki ya kiyaye ki. Mujizan Allah shine Kur'ani da addu'o'in da Annabi ya bayar. To in kin faɗi wan kin yi daidai. Amma ba koyarwa, ba karatu, ba hadisai, ba addu'o'i, ki sake kanki haka, kina wa wallahi akwai Allah, mayyan unguwanku ta kama ki.
Mai hasada unguwanku ya shige ki, mai bakin abin ga, mai kofin ido ya same ki, mai kofin baki ya same ki. Shi yasa yau karatunmu za mu karantar da juna abin da ya kamata bawa in ya tashi da safe ya karanta, da in ya tashi marance ya karanta. Wannan shine karatunmu. Farko maganganun da na yi, ina jan hankalinmu ne don mu san akwai abin da Annabi ya bamu, sallallahu alaihi wasallam. Ana son bawa duka in ka tashi kai sallan asuba ka kare, bayan ka kare sallolinka na asuba, abin da zai biyo bayan sallanka shine ka karanta azkaru sabah wal masa. Azkaru sabah wal masa za ka karanta shi ne da safe, sannan ka karanta shi kuma wani lokaci da marance bayan sallan la'asar. Ana karanta shi ne sau biyu rana ɗaya. Wannan azkar ya yi wuya ki karanta shi wani musiba, wani hasada, wani mai yawo gidan boka, wani mai yawo gidan turu, wani makira, wani mai kulle-kulle ta same ki. Karya ne, kin mata yawa, domin sunannakin da kike kiran nan kin fi karfinta. Abubuwan da kika dogara kan shin nan kin fi karfinta. Ta haka bayin Allah, za mu fara gwada shi yadda ya zo, yadda malumma suka shirya mana. Farko kin yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim ko a'udhu billahi sami'in alim minash shaitanir rajim. She ki kawo Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wannan na karanta ku ji, akwai wasu dai ban karantawa balle, saboda ina so in ba ku addu'o'in duka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. ولا يحيطون بشيء من علمه. ولا يحيطون ga yawanci na cewa ولا يحوطون. So da yawa kina jin ana faɗi haka. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده، nan ne ya fata, ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Wanga Ayatul Kursi kurun in zan yi bayanin shi, gari ya waye muna. Dukkan wanda ke karanta Ayatul Kursi, shetan ya yi kaɗan, ya yi nisa ya shiga jikin shi. Sannan wanga Ayatul Kursiyu in kika karanta shi dare kika kwanta, Allah na protect the whole gidanku duka daga barin shigowar shetan. Rashin ba mu karanta shi aljannai suka mana yawa, rashin ba mu karanta shi miyagu suka yi mana yawa. Sannan in kana karanta Ayatul Kursiyu, Allah na bar ya shigo jikinka ne ya yi yawo cikin jininka, shetan bai shiga. Sannan yana baka wadatan zuci, sannan yana bar ka zamo mai wadatan zuci, yana bar ka zamo mai hakuri, yana bar ka zamo adili, yana bar ka zamo mutumin kirki, yana kusantan ka zuwa ga Allah. Domin aya ne da shetan ke gudun shi. Domin in baka karanta Ayatul Kursiyu har shetan ya shiga jininka, ire-iren waɗannan mutane ne idan musiba ya same su, ban bari, na je bincike, na je nemi, wanga abu ba daga Allah ba ne, mutum ne. To rashin ba karanta Ayatul Kursi, kuma ko ana karantawa ba yi imani da shi ba. Amma haka yadda da shi, wallahi yana gudu cikin jininka ne, shetan bai iyaka. Bayan shi ka kawo Qul huwallahu ahad, shi ake ce ma Suratul Ikhlas. Bayan shi ka kawo Kul a'udhu bi rabbil falaq. Bayan shi ka kawo Kul a'udhu bi rabbin nas. Wannan zaka karanta ɗaya, waɗanga surorin ga zaka karanta uku uku. To bayan ka samu uku, yanzu zaka zo she ka fara da me? Asbahna wa asbahal mulku lillahi. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Gari ya waye, kayi sallah, kayi addu'a, ka kare, ku duba abin da ya biyo bakinka. She ka ce, Rabbi as'aluka khaira ma fi hadha al-yawm, sannan kuma ka nemi tsari daga sharrin da ke cikin wanga rana. Sannan ka kawo a'udhu bika min sharrin Ma fi hadha al-yawm wa sharri ma ba'dahu, Rabbi a'udhu bika min al-kathan, zuwa karshen shi. Sannan ka ɗauko Allahumma bika asbahana wa bika amsaina wa bika nahya wa bika namut wa ilaikan nushur. Don Allah, bar batun wanda na ce nan ga kurun, ka ce Allahumma bika asbahana wa bika amsaina. Ka riga ka ce ga Allah na wayi gari, kuma ga Allah na maraita, kuma ma Allah rayuwa na zai karkare ya koma. Wani mutum zai ya kusa ya zo ya tangarda da Allah? Wani mutum ya isa ya kusa ya tangarda da abin da Allah ke rike da shi? Ka riga ka ɗauki lamuranka ka ba Allah. Sannan wancan na farko kuma da ka karanta, ka ce me? Ka ce a'udhu bika min sharri ma fi hadhal yawm. Ka ce ina neman tsari daga sharrin da ke cikin yau, wa sharri ma ba'dahu, da sharrin da kuma ke bayan shi. Haka kuma ka nemi alherin da ke cikin ranar yau. Ka nemi tsari, ka nemi alheri daga Allah, mutum ya cutar da kai? Bai iyawa. Ka nemi tsari daga Allah, mutum ya cutar da kai? Bai iyawa. Shi yasa wannan maganin kenan. Sannan ka zo wurin sayyidul istighfar, ka ce Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi zambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Kana tafiya cikin karatu, sannan ka zo Allahumma ma asbaha bi min ni'matika aw bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la sharika lak, falakal hamdu wa lakal shukur. Kana tafiya kenan. Sannan ka zo Allahumma afini fi badni, zuwa karshen shi. Sannan ka zo Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya, zuwa karshen shi. Ka zo Allahumma alimul ghaibi wash shahada fatir samawati wal ardi, zuwa karshe. Sannan ka zo raditu billahi rabba. Ina da bayani kadan nan. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyan wa rasula. Kika ce ko ka ce raditu billahi rabba, na yadda na sakankance Ubangiji shine Ubangijina. In ka yadda Allah shine Ubangijinka, wallahi mai bautan Ozomo bai iyaka, mai bautan Baba Fiya God bai iyaka, mai bautan Kokufiri bai iyaka, mai zuwa wurin Baba Kɔmfoɔ Abbas bai iyaka, mai zuwa wurin, ya sunan shi, Kɔmfoɔ Pra bai iyaka, mai zuwa Bosomtwe bai iyaka, mai zuwa Antoa Nyamaa bai iyaka, mai zuwa Aigbevi bai iyaka, domin ka riga ka ce raditu billahi rabba. Na yadda na sakankance Allah shine Ubangijina. Banda Allah ban san kowa ba, banda Allah ban yi imani da wani ba. Allah kai ne Ubangijina, kai ne, ni bawanka ne, kai ne Allah na. Kuma na yadda addinin Musulunci shine addinina. Kuma na yadda Annabi Muhammad wa bi Muhammadin, na yadda kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabina. Sannan ka riko ka fara ya Hayyu ya Kayyum, ya Hayyu ya Kayyum bi rahmatika astaghith, aslih lana sha'ni kulla, aslih lana sha'ni kulla wala takilni ila nafsi tarfata ain. Bawan Allah, kama wanga addu'a, kama azkarus sabah wal masa, sannan ka kare, zaka karshe ka ce asbahna wa asbahal mulku lillahi rabbil alamin. Na wayi gari ne, na wayi gari ne mawa ma Ubangiji wanda yake mallakan mulkinsa kuma shine Ubangijin talikai. Allahumma inni as'aluka Khaira hadhal yawm, kuma ina neman ka ya Allah, ina neman ka taimaka mini Allah, ina neman ka bani alheru da ke cikin wanga rana da na tashi. In kuɗi kake bida, ba she ka ce Allah ban kuɗi ba, ya shiga cikin waɗanga addu'o'i. Lafiya kake bida, ba she ka tashi ka ce Allah bani lafiya, ya shiga cikin waɗanga addu'o'i. Shi yasa jama'a, mu bari lokacin kusantan mu da Allah yayi kusa. Kan mu bari rayuwar duniyar mu yayi sauri, mu bari kusantan mu da Allah ya fi kusa. Mu shiga cikin littattafai, mu koyu, mu bari yara su koya mana, mu bari maluma su koya mana, mu nemi mu san Allah, mu nemi mu san koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka je da ƙarshe kana salati ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: asbahna ala fitratil Islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi. Kyawawan zantuttuka da kake yi tsakaninka da Ubangijinka, ka kare kana la ilaha illallah wahdahu la sharika lah 10, sannan ka kawo subhanallah wa bihamdihi, ka kawo 100. Subhanallahi wa bihamdihi ka kawo 100, adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalmatihi. Ka ya kai 30, ka ya kai me 100. Sannan ka kawo Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutakabbala. Bawan Allah, wa ya gaya maka rana ɗaya ka tashi kai addu'an ga baka sa katanga tsakanin kai da makiyi ba? Wa ya gaya maka in ka tashi kai addu'an ga baka yi kusanta da Allah ba? Wa ya gaya miki kina wanga addu'a makiyi ya ganki yana tsoronki ba? Shetani na tsoronki, mai hasada na tsoronki, mai barna na tsoronki, mai gulma na tsoronki. Shi yasa jama'a, mu daina zuwa gidan turu, mu daina zuwa gidan boka, mu daina bin pastors. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rayuwa kakakaf ya ba mu cikin wanga littafi Hisnul Muslim. Nemi ki san karatun Qur'ani kaɗan kin iya, nemi ki san addu'o'i, azkarai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mana gadon shi. Ta haka yau karatuna ba zai yi yawa ba. Mun karantar da juna wasu ababa da za mu kusanci Ubangiji. Dukkan ku wanda ke kusantan Allah, wanga abiyat ina yawan faɗi. Malam ya ce mana: من كان قريبا من ربي والله تسكن في قلبي، وأتى بالمال على حبي والله يبارك في كسبي. Malam ya ce mana dukkan wanda ke yawan kusantan Allah, Allah na zama zuciyar shi. Balle ya cire kuɗi kaɗan da yake so ya ba Allah, sai Allah ya linka mai linkin ba linkinsa. Nan za mu saya da karatunmu, mu yi addu'a. Allah ya kai mu sabon mako, Ubangiji ya kai mu sabon bakwai, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya biya bukatanmu. Wannan tasha GH Hausa TV, muna muku murna da muka samu GH Hausa TV. Muna kuma addu'a Allah ya sa wannan talabisha ta wasu ta yi girma. Insha Allahu akwai wani program da muke shiryawa na mazauna ɗakin aure. In Allah ya yarda za mu fito da shi kan wannan tasha mai albarka. Za ku ta bibitan mu dare, mun cire darurukan da za mu ta yi, kuna ta bibitan mu da shi. Ubangijin Allah ya yi ma masauraran wannan tasha albarka. Yana kan YouTube, in Allah ya yarda kuma kowa ke saurare zai mai amfani. Jama'a, mu daina bin abubuwan son rai, mu kama Allah, mu kama Allah, mu yarda da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu bi koyarwan Annabi ta kan hanyar malumma da suke koyar da mu. Allah ya daidaita lamarinmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى نفسي طرفة عين. Ina gode ma cameraman na Mr. Baba da Mr. Ismail, daraktan wannan tasha Ogoronmu gaba ɗaya, ina isar da gaisuwa na zuwa gare ka. In Allah ya yarda za ku gan sabon mako kuma, in Allah bai kashe mu ya tada mu, za mu fito. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin.